Ita ce rigimar da ta taso yanzu, siyasar jihar Kaduna akan a mace gwamna ya ɗauko wanda ba musulmi ba. Daga ranar da BBC ta buga, wasu sun tutturo min suna cewa mai girma gwamna ya ci amanar musulunci da musulmi. Sai na ce to an yi a farko kun ce an yaudari musulmi, Muslim Muslim ɗin nan ba ta tsina na komai ba, haka kuka ce sama da ƙasa. Na ce to ita duniyar nan juyin juyi ce, ba mamaki wata rana yadda aka yi Muslim Muslim waɗanda ba musulmi ba suka afa amfana, wata rana ma idan aka yi Kiristan Kiristan musulmi su fi amfana, ko ba shi kenan ba? Amma abin da nake cewa shine akwai maganganu guda uku, ba yanzu ba ne lokacinsu. Akwai wanda sun daɗe suna jifan mai girma gwamna, ba su san abin da ke faruwa ba a jihar Kaduna, cewa ya ci amana. Dan Allah mutane, tunda Allah ya ce mana wala taqafu ma laysa laka bihi ilmun, abinda baka sani ba dan Allah kakkasa baki. Kamar yadda Imam al-Ghazali yake cewa law sakata man la ya'rif da zalal khilaf, duk wanda bai san abu ba da zai yi shiru ya ja baki, da ba dinga samun rigingimu cikin mutane ba. Abu na farko shine Malam Nasiru yana da nashi alkhairin, Allah ya saka masa da alheri. Ko shakka babu, a matsayinsa na mutum ba wanda ya isa ya masa alkhairan Malam Nasiru da ya yi a jihar Kaduna, kuma ya ba da gudunmawa gurin zaman lafiyar jihar Kaduna ta ɓangarori da yawa. Amma shi da ya Muslim Muslim ɗin da kanshi ya fito ya faɗi cewa siyasa ce ta sa suka yi, calculation ne na su ci zaɓe. Tsakaninmu da Allah mai adalci, shi da ya faɗa ya ce siyasa ne, mu kuma yanzu sai mu fito saboda mun fi kowa kishin addini mu ce ƙarya ne, addini ne. Idan shi ya ce siyasa ne, mu muka ce addini ne, cikin mu waye mai gaskiya, waye maƙaryaci? Kun fahimci matsalar? Ni dama na faɗa ba zan taɓa tallar ɗan takara a Najeriya ba in ba yanayi ba ne ya bayu da rigar addini. Don mutane galibi ba ma addinin ya dame su ba, me za su samu shine gabansu. Ɗan takarar da ya tabbata ga abin da muke hasashen zai yi taimaki rayuwar mutane, shi za mu ce a shi yasa kaga baka isa ba ka kawo inda a baya na ce a yi uba dan addini. Ni ban faɗa haka ba, kuma ba na sukar waɗanda suka ce a yi shi dan wannan, dan kullum ya amalu ala shakilatihi, kowa yana aiki akan wa, akan hanyar shi. Abu na biyu, banda uba, ai akwai ragowar jam'iyyu a nan jihar da za su yi takara. Dala dukkan su musulmi suka tsayar a matsayin mataimaka. To ya aka yi shi ya zama ya ci amanar addini, ya aka yi su ba su ci amanar addini ba? Biyu kenan. Zan gama a ganin abu na uku shine idan ka dawo matakin ƙasa, ai na faɗa ma wanda na yi magana da su, na ce tun 2023 kafin zaɓe, Orji Uzor Kalu ya faɗi cewa wannan tsarin daga ƙasa tsari ne na cin zaɓe, ta yadda Tinubu daga yankin kudu, musulmi minority, a lissafinsu ba zai taɓa yiwuwa ba su zo arewa su ɗauki Kirista suna minority su ci zaɓe. Shi yasa na ce idan da ɗan siyasan da ya isa ya gwada, idan wannan gwamnatin za ta tafi, idan wanda zai zama zai shugabanci daga arewa musulmi ne, to Allah ya ɗauko musulmi daga kudanci. Lissafi ne na ya za su ci zaɓe. Abu na huɗu, yanzu Waziri zai takara ko ba zai ba? Da Allah sai ku je ku bincika wanda Waziri ya ɗauko a matsayin ɗan mataimakin shugaban ƙasa. Da Allah musulmi ne ko duna zalika ne? Idan duna zalika ne, wancaninka dan Allah shi kuma cin amanar addini, to duk waɗannan ba su ci amanar addini ba sai su. Na rantse da girman Allah ba za a haɗa kai da mu a ci amanar addini ba. Wannan shine tabbacin da ni nake da shi. So wannan maganar da nake faɗa, na yi shimfiɗa ne, bayanai za su biyo baya. Saboda haka a zaɓen da aka yi shekara ta 2023, wanda ya san abin da ya faru gaba ɗaya, da ƙuri'ar da aka ci zaɓe da ita a jihar Kaduna ba ta wuce ƙuri'a 10,000 ba. A tsarin siyasa, kana gwamna ka ci zaɓe da ƙuri'ar da ba ta wuce 10,000 ba, akwai matsala ko babu?
Ba fa zaɓen ciyaman ba ne ko kansila ba, zaɓen gwamna. To yadda aka yi aka sha da ƙyar, kai kana zaune baka san me ya faru ba. To a wancan lokacin da Malam Nasiru ya ce tsari ne na siyasa, ko sun ba mutanen nan mataimakin gwamna ba za su zaɓe su ba, ko ba haka ya faɗa ba? To yanzu da shi Uba ya zo, sai ba hanyoyin da yake ganin zai iya bi a siyasance. A wancan lokacin jam'iyyar PDP suke, yanzu kuma ya yi abin nan, ya yi converting ɗinsu daga jam'iyyar adawa. Yanzu ba na tsammanin akwai wani ɗan kudancin Kaduna da yake riƙe da wata kujera ta siyasa daga ɗan majalisa na tarayya ko sanar wanda yake jam'iyyar adawa. Sun dawo. To kaga tun da yanayin ya canza, dole yanayin siyasar ya yi ya canza. Kuma kowa ya sani cewa a ƙa'ida tsarin mutum biyu ne tiket ɗin, amma kowa ya sani cewa shugaban da ke kai shi ake zaɓa, ba mataimakin ba. Shi mataimaki ba ana ce mai ɗan jiran ƙaddara ba ko safiya taya, ko ba haka ba ne? Sunan sirri ɗaya, eh, ko ba haka tsarin yake ba? Saboda haka mu shi zami ba mataimakin ba. An fahimta yi? Na san maganan nan ba za ta yi wasu daɗi ba, amma ai haƙuri. Eh, ba ta yi daɗi ba, amma amana ce mu faɗe ta kamar yadda na faɗa, ko an fahimta yi? Kuma da na faɗa tun farko sai da na ce wanda yake ɗalibi na shi nake faɗawa saƙon, in kai ba ɗalibi na ba ne, dan Allah bai shafe ka ba. Kuma te yiwu duk wanda suke ɗalibai na ne a nan, a lokacin da nake faɗar wannan saƙon ba su da jari, haka ne? To kaga wanda shi yasa nake ba da haƙuri, wanda yake ɗalibi na ne, to saƙon shi yayi me shi ya shafa. A'a, baka san wani abu ba. Akwai wanda yake kallon ka ya yadda kai malamin shi ne, to kana da damar ka faɗa mai ga abin da zai yi. Wanda bai yadda cewa shi malamin ka ba ne, to duk maganar da ya maka kai mamaki. Ka fahimta? So dan Allah, in kai ba ɗalibi na ba ne, dan Allah saƙon bai shafe ka ba. Ko a social media ka gan shi, dan Allah ka kasa wa kanka. Amma dai babu wanda ya isa, ina ɗan ƙasa, kana ɗan ƙasa, kai da baka san komai, baka da alaƙa da komai na addini ko ilimi, kai kana da iko ka ce ga ra'ayinka, amma ni ban da wannan ikon, ina shugaba, ina jagora. Kuma ko ɗalibai na da suke biye da ni, ba wanda nake cewa dole ga abin da za ka yi. Ina ba kowa ikhtiyari, saboda duk wanda zan goyi bayansa a siyasance ba nassi ba ne saukakke daga Allah da za a ce a yi shi, fahimta ta ce. Kaga kana da iko ka saba mu, to in ka saba min na saba maka, ai babu rigima ba ne ko? Amma kai ka ce kana da zaɓi, ni kuma ban isa ba, ban da zaɓi, to wannan shine kuma ba uban da ya isa. Amma bai jin kunya kuma in ɗansa ya gama karatu ya ɗauko ma takardun ya cimma gida, ya ce da Allah gashi akan makallawa, yaro ya gama aiki karatu, da Allah a taimaka a nemo mai aiki. An fahimta yi? Su ya yadda kai ka zubar da mutuncinka gurin 'yan siyasa ka nemo wa ɗansa aiki, kai naka mutuncin ya zuba. Eh, amma shi yana gefe a matsayinsa na mai mutunci, ka amfani da rashin mutuncin ka ka nemo wa ɗansa aiki. Akwai mutanen da suke wannan. So wannan mutane su haƙuri. So in na faɗi saƙo, abin da nake cewa, dan Allah in kai ba ɗalibi na ba ne, bai shafe ka ba, kakkasa wa kanka. Yawwa, kullun ya amalu alami shakilati. Farko akwai Hajiya Rabi, wacce mai girma gwamna ya ɗauka a matsayin kwamishiniyar mata a jihar Kaduna. Wannan ma'aikatar ta Women Affairs, wannan baiwar Allah ga ta, ita ce a nan a hoto, wanda lokacin da muka je nan ita ce da na kai ziyara jiya ma'aikatar. Suna da ofis a nan Magajin Gari, sannan kuma suna da ofis a Katuru. Abin da ya kamata wanda ke gabanmu, mu al'ummar musulmi, mu dinga ba shi muke yi ba. Abin da ba matsalar mu sai muka mayar da shi matsala. Algata malam, in ka je gurin nan za ka yi kuka, za ka zubar da hawaye. Lokacin da na je gurin nan ana mun bayanai, sai da ya zama ina gurin ne amma tunani nake yi, sai an Taɓa ni in ana magana, sannan sai in dawo. Wannan ma'aikatar ta faɗa cewa kafin ta zo ta zama kwamishiniya, da bara ake riƙe ta. NGOs, organization da ɗaiɗaikun mutane su suke kawo mata gudunmawa. Abinda zai baka baƙin ciki, ta ce a lokacin da ɗaiɗaikun mutane ke kawo gudunmawa, Kiristoci sun fi kawo gudunmawa gurin sama da mu Musulmi. Kiristoci. Abu na biyu, ita wannan ma'aikatan tana kula da abin da ya shafi gajiyayyu ne da yara da aka ci zarafinsu ko aka yi musu fyaɗe. Wannan matar da na je Nasara, waɗanda suke biye da mu, wannan rahoton da na je na ɗauko da kaina ya sa mutane da yawa kuka. Mace ce Musulma, tana rayuwa a tsakiyar Musulmi 'yan uwanta. Lokacin da aka fara mun bayanin, kaina ya kasa ɗauka ne, shi sa na ce ma mai bayanin ta bari, bari in sa rana mu tashi mu tafi. Ran da muka je, kai kana cikin wanda muka je, sai da kai kuka. Eh, tun da mijinta ya rasu, 'yan unguwa aka zo aka tasa matan nan gaba. Eh, yarinyar ta tana da shekara 12 zuwa 13. Wani ya shigo cikin gidan nan ya yi raping ɗin yarinyar nan har ta ɗauki ciki, ta haihu. A haka mutanen unguwan nan kaf aka kasa yin komai. Alaga ta malam, gidan nan fa da mutane da 'yan unguwa za a banko ƙofa a shigo gidan nan, ana jin tana ihu, ba wanda zai iya kawo ya kawo mata gudunmuwa, saboda sanin cewa ko yarinyar ta sake ɗaukin ciki ba abin da za a yi. Wala alaga ta malam, da shekarun yarinyar nan ƙanana haka ta je aka sama yarinyar implant, ta yadda ko da an afko ko tana ji a gabanta za a amfani da yarinyar na, ba abin da za ta yi hana. To shi yasa na ce a cikin irin wannan, a cikin ku kuna kallo baka yin komai, sannan kuna jira Allah ya kawo muku shugabannin irin Abubakar da Umar. A wallahi bai yiwa, a dai canza tunani. Gidan da take zaune ba fa gidan haya ba ne, gidanta ne da mijin ya rasu ya bin mata. Kun san ko nawa ake biyan kuɗin haya? ₦1,000 duk wata, ₦1,000 a wannan rayuwar da ake ciki. Sannan kafin mu je, before, kafin mu je, waɗanda suke zaune a gidan an faɗa mana cewa tana mai gida, in ta yi abu akwai wanda ɗan haya ne kuma yana iya kama ta ya ba ta kashi, ba abin da zai faru. Shiwa to ba Bahaushiya ba ce, Ibira ce. Mu kuma ba ruwanmu da yarenta tunda Musulma ce. Kuma na faɗa na ce na rantse da kaɗaitar zatin Allah, wannan matan ko Kirista ce aka yi mata haka, labari ya zo min, billahi allazi la ilaha illa hu, sai na bi mata haƙƙinta. To shine wannan baiwan Allah Hajiya Rabi tana kallon wannan rahoto, nan take ba ta yi wata wata ba, ta tura mota aka je aka ɗauko matar da yarinyar ta da suna nan sun ajiye ta, suna kula da ita da dukkan abin da ya kamata a bata na kulawa. So na je ma'aikatar, na ga abin da na gani daga zuwa in duba matan nan. Wannan ɗakin baiwan Allah nan mun yi cewa zai ci naira kusan 550,000 za a yi gyara. Ita Hajiya Rabi ta sake ɗauko 200,000 ta bayar a sa a gudunmawar da za a yi wajen gyara ɗakin nan. To wannan 200,000 da ta bayar nata ne. Wannan ragowar kuɗi da aka sa a ko'in da suka bayar. Ita wannan baiwan Allah in an sallamo ta kuma yanzu sun faɗa cewa za su yi handling ɗin matsalar nan. Duk wanda ke gidan za su ba shi notice ya tashi. Za su zo za su gyara gidan. Kuma a gwamnatance ta tabbatar min da cewa suna da lauyi da jami'an tsaro, wannan aikin kaɗai aka ɗauke su shi. Kuma wallahi tallahi sai sun bi matan nan haƙƙinta. Wani fa haka kawai kama matan nan ya ta duka a titi, kuma fa duk 'yan unguwa na kallo fa. Sai da bugun ya haifar mata da ciwon ƙoda ma. To yanzu ita wannan ma'aikata da naje ta kula da harkokin mata, yanzu waɗannan yaran da kuke ganin su da naje na gani, duka yaran nan ba su da uba.
Yara ne da ake tsintowa a hanya a jefar da su. Ta faɗa min, ta ce before, kafin Gwamna Uba Sani ya zo, ma'aikatan nan da bara ake riƙe ta. Gwamna Uba Sani ne kaɗai ya taɓa zuwa ma'aikatan nan ya mata budget na kanta don a kula da irin waɗannan yaran da waɗanda aka ci zarafinsu ko kaza ko kaza. Na ga yarinyar da ta nuna min bidiyon ta, shekara 4, a Zaria. Mamar ta fita ta je ta yi wani abu, kafin ta dawo wasu sun shigo gidan sun yi amfani da yarinyar. Gaban yarinyar ya buɗe, da wajen bayan gida da gaban yarinyar sun haɗe. Kuma ko da mamar ta dawo ta fita, ba a kamo inda suka yi ba. Haka ba ake. To yanzu ƙalubalenmu, wayannan yaran da yanzu ake jefarwa, kaga na ga jarirai a gurin. Kaga in kaga nan kejin, za ka ga gashi nan, wayannan jariran da kake gani a cikin nan jarirai ne gaba ɗaya waɗanda aka jefar da su, ba su da uba. A ciki na ɗauki wannan aka yi min hoto da shi. Yanzu wannan yaron da ka gani an yi a hannuna, haifarsa aka yi a titi, aka je aka wurgar da shi. Yanzu an ɗauke shi an kai shi gidan ana kula da su. To cikin tunanin da ya fara zuwa mu yanzu, wannan aikin da suke yi ita yanzu aiki ne na gwamnati, yana da lokaci. Ta faɗa mun, ta ce asali akwai abin da ta karanta. Na ce mata ki yi haƙuri, duk abin da kika ga Allah akwai hikima a ciki wajen kawo ki nan. In ka shiga gurin ka ga yadda yaran za su taho su rungume ta da gudu, da yadda suka mayar da ita uwa, abin zai baka mamaki. To yanzu ƙalubalenmu yanzu, wa'annan yaran da yanzu aka tara su suna da yawa. Na farko, ana samun kyasa-kyasan tsintarsu ne a unguwannin musulmi. Ta ce a unguwannin da ba na musulmi ba, ba sa samun wannan case ɗin. Kafin ka ga irin wannan case ɗin a unguwannin da ba na musulmi, an haifi yaro an wurgar, da wuya. Sannan abu na biyu, tsarin da suka yi shine idan an samu yaro a unguwannin da ba na musulmi ba, to sai a kira waɗanda ba musulmi ba su ɗauka. Idan an samu a unguwannin musulmi, sai a kira musulmi su zo su ɗauka. Ta ce to babban mushkilar da suke fama da ita, suna da tsari biyu. Akwai tsari na wanda za ka riƙe yaro a rubuce a matsayin ɗan riƙo, akwai wanda za ka mai da shi ɗanka, kana da ikon ya gada. Ko kun san wa'annan yaran yanzu Kiristoci ke zuwa suna neman a basu, amma mutanenmu ba sa zuwa? Kuma a unguwannin musulmi ake tsintar su. Lalla wannan ba shi ba ne irin ƙalubalen da ya kamata mu mai da shi matsalar mu? Ta wanda ba matsalar mu ba, mun ɗauke shi mun mai da shi matsalar mu. Saboda haka ɓangare guda biyu, shi mai girma gwamna da ya tunani wajen fitar mu da wannan ma'aikatan budget, ba ƙaramin aiki suke yi ba. Amma in abin bai shafe ka ba ne, baka taɓa takawa ka je ba, shine ba za ka gane abin da suke yi ba. Saboda haka Hajiya Rabi Salis, kwamishiniyar mata da abin da ya shafi walwala da jin kai a jihar Kaduna, Allah ya saka miki da alkhairi akan wannan namijin ƙoƙari da kike yi. Mai girma gwamna kuma da yake dafa miki akan wannan aiki, Allah ya saka masa da alkhairi. Magana ta ƙarshe.